Wani labari ban san ko zan ba ku a wannan kan ɗauke ku na maku dogon bayani a wani abu daban. Yan wasu sun san wani malami Shekul Baha'i ko? Shekul Baha'i yana cikin manyan malamanmu, kuma makarantarsa tana nan a Isfahan har yanzu, har da rumfan da ya zauna tana nan. Yan uwa ko ba yan uwa masu na karatu a wurin yanzu haka. To Shekul Baha'i fitaccen malami ne wanda aka ce shi daga Jabal Amil yake. Jabal Amil shine inda Lebanon take yanzu. To kuma yana da ilimi, sai sarkin Isfahan na wancan lokacin mutum ne mai son ilimi, yakan tattara malamai a warware matsaloli. To shi kenan akan ta irin wannan taron na malamai aka taru don a warware matsaloli. To shi ne nan fa shi je, amma shi kuma Shehul ba a yi duk da iliminsa shi ɗan tsamurarre ne. Kun san ilimi ba da hikima ba a jiki yake ba. An ce wani hakim ɗan tsamurarre, wani jibgege ya gan shi ya ce mashi, "Baka gane ba?" Ya ce, "Yi magana in ganka." Amiru ya ce, "Almar'u muhubba'un tata lisani." Mutum ɓoye yake a ƙarƙashin harshensa, in yi magana ake gane shi. Za ka ga mutum ya cika fes, amma kuma da ya magana ba ko wani labari aka ce wani malami ko an ce Baharul Ulum ne, amma wasu sun ce mana Abu Hanifa ne, yana ba da karatu. To da yake ya tsufa, kafansa na masa zafi. To kun san bisa adata ana zaune akan tankwashe kafa ne, amma yana tsakanin almajiransa ne, sai miƙe kafansa haka ya don ya ji daɗi. To shi kenan sai wani mutum ya shigo da rawani ana ba da darasi, sai ga bai san shi ba, wani malami gashi da rawani tun jimi. Sai Abu Hanifa saboda girmama shi, Abu Hanifa ne aka ce, amma an ce ma Baharul Ulum ne, wala alam wane ne daga cikin su. Sai ya naɗa kafansa, ya shi yana tashan zafi saboda girma ga wannan malami. To ana darasi ne hadisi, ana faɗin sallan subahi ake magana kai. Sai ce shi wannan mai rawanin ya ce, "Ina da magana, ina da tambaya malam." Ya ce, "Na sallan subahin nan ana yi ne kafin rana ta fito ko bayan rana ta fito?" Sai ce, "Amsan ka shine Abu Hanifa ya miƙe kafansa don ya huta." To na ɗauko muku wannan bayanin ina son labarin sai wannan Sheikh Bahauddin, ba Sheikh Baha'i kai, Sheikh Baha'i tsamurare ne. Sai ga in ya je fada ba za a gan shi da haiba ba. Sai ya tafi kasuwa yana duba, sai je yan katifa, sai ga wani yana katifa, sai gan shi dogo kuma yana da kiba. Sai je ce masa, "Nawa kake samun kai katifa nan kullum?" Ya ce, "Dirhami kamar kaza." Ya faɗi yawansa. Sai ce, "To zan baka ninkin wannan 10, za ka yi man wani aiki." Ce, "Wani aiki?" Ce, "Biyo ne." Suka je da shi a kasuwa, sai masa kayan malamai da rawani da irin wanda dai lokaci wanda malamai suke sa a lokacinsu, da irin kasan sukan sa wani ɗan mara da wani irin rawani da wasu duk da ya mashi ya masa turare. Ya ce yanzu aka je gida ya wanka ya sa wa nan kaya. Ya wanka, dama yana ya yi jibi saboda yin katifa, yanzu kuma ya wanka ya sa kayan malam, sai gashi kamar malami. Sai ce, "Zo mu je, in mun je fada zan gabatar da kai a matsayin babban malami. To duk tambayar da za a yi kar ka amsa, ka ce a tambayi almajiranka, ni zan zama almajiranka." Ya ce sai ba suka shiga, sai aka shiga fada. Sai ce, "Babban malami," in ji Sheikh Bahai, "ga babban malami ga daga nakin bani, fitaccen malami ya shigo, jama'a ku yi salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad." Sai kawai kashe duk sai aka yi salawat, sai aka waye ne duba kai guntun jime man malami kawai. Shi sarki da ya hango malami ba sai mashi ya ce zai zauna kusa da shi. Sai ya zauna a kusa, ya ba shi kujera kusa da shi. Ba san wannan malami, babban malami haka. To gashi ka san ga dogo ne kuma da kiba, ga kuma rawani ga su. Sai ba iya zauna a ƙasa. Sai ya ce masa, sai aka yi tabbata, ga mata malam, gashi dama muna matsaloli ne na ilimi muke so mu warware, ga matsala ta kaza mun kasa gane to wannan ya bar me ya abin yake. Ya ce, "Ku tambayi almajiri na."
Sai almajiri ya warware komi, sai Shek Baha'i kenan sai warware, sai malamin aka buɗe wannan wani irin kaga almajiri inda ya warware komi. Sai aka sake to ga mata malam mas'ala kuma ta kaza ga ta yadda, sai ce ku tambaya almajiri. Sai Shekul Baha'i ya warware komi, ce a'a. Sai su tambaya ta aka kome ne don abubuwa abin mutane malamai suna ta mamakin wannan wani irin malami ne babba ka ba yaro yan dan tsamararren almajirinsa shi ke an irin wannan amsa din. To sai can shi sarkin yana da wayo, sai magana da shi a kunne, sai ce zan tambaye ka tambaya, amma kai ne za ka amsa man, kai za ka amsa man ba almajiri. So sai ce ina da fili kusa da fada, akwai wani fili mai yalwa, in na baka mai za ka yi da shi? Ya ce masana'antar katifa. Ba katifa yake, ya ce masana'antar katifa. To sai ya duka haka sai ya tambayi Shekul Baha'i, ina da fili kusa da nan fada, in na baka mai za ka yi? Ya ce zan gina madarasa ne. Sai ce kai zauna, kai tawo ka zawo kujera, wannan ne malamin.